An fake ne da addinin Musulunci, ana so a cimma wata buri ko wata manufa ta siyasar duniya. Wannan shine.
Muslim Muslim ci da addini ne jama'a, ci da addini ne, ci da addini ne, ci da addini ne, kamar yadda kuka ji na faɗa. Wannan ita ce ƙololuwa ko kuma in ce ƙarshen fahimta na game da wannan ticket na Muslim Muslim. Wallahi ci da addini ne, an jingina, an ci da addini ne don a cimma wata manufa ta siyasar duniya, domin ba wai an wato ainihin tsaida musulmi da musulmi domin menene su yi aiki wa musulunci ba ne, balma aikin da suke yi wa wato ainihin waɗanda ba musulmai ba, ni a fahimta na ya fi aikin da suke yi wa musulmi da musulunci. Amma mu yi uzuri ma wannan malami domin ya samu zamiya a daidai wannan gaɓa. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, wannan dattijon malami Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir tabbas ya samu zalla, ya samu zamiya akan wannan mas'ala, domin menene? Gaba ɗaya musuluncin yake ɗauka, gaba ɗaya umumin addinin musuluncin yake ɗaurawa akan musulmi. ‘Yan uwa, mu gane, wallahi akwai bambanci tsakanin musulunci da musulmi. Kuma ku saurare ni da kyakkyawar zuciya da wato ainihin buɗaɗɗiyan ƙirji, domin menene? Karɓan abin da ya fito daga baki na gaskiya, hatta ga mabiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Idan kuma wato fahimtan da na yi wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kuskure ne, to sai a samu wani ya zo ya fahimtar da ni, ko ta hanyar kirana ko ta hanyar ya yi bidiyo ya yi tagging ɗina. Hira da tattaunawa da aka yi da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya bayyana cewa shi fa ba wai yana kamfen wa Tinubu ba ne. Dalilin wannan ya sa na ɗauko wannan bayani ko kuma wannan tsokaci da marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya yi dangane da wata magana da shi kansa wato Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi dangane da wato ainihin wannan shugaban ƙasa namu Bola Ahmad Tinubu. Abin da ya sa na ɗauko wannan na sa jama'a, saboda in tabbatar ko kuma a tabbatar mini, in yi tambaya, domin a tattaunawa da aka yi da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce shi fa ba wai Tinubu ko Kashim ko yake tallatawa ba, a'a, shi musulunci yake tallatawa. A'a, mun san kamalan dama akan da'awar kira zuwa ga addinin musulunci kake, amma uslubin da kake yi bi da kuma kamfen da kake yi, duk da dai ka ce ba wai tallata su kake yi ba, a'a, kai musulunci kake kalla. To a fahimta na shine ɗaukan musulmi kai a matsayin musuluncin gabaki ɗaya, bi ma'ana ka ɗauki umuman addinin musulunci ka ɗaura shi akan musulmi ko wasu musulmai. E, tabbas musulunci daban, musulmi daban, kamar yadda na faɗa a farko. Ga hujjoji na nan da bayanai da duk wanda ya saurare ni da buɗaɗɗiyar ƙirji zai fahimci dalilin da yasa na ce musulunci daban kuma musulmi daban. Ba na so na faɗaɗa bayanin, waɗanda za su saurare ni mutane ne da yawa kuma Hausawa. In Allah ya yarda za ku fahimce ni. ‘Yan uwa masu ƙima, musulunci addini ne na Allah da ya shar'anta mana mu yi, mu bayinsa daga cikin mutane da aljanu. Saboda haka musulunci ba zai taɓa zamtowa kafirci ba har ila yaumil ƙiyama, domin karɓaɓɓen addini a gun Allah shine addinin musulunci. Mu dawo kan musulmi kuma. Musulmi kuma shine bawan Allahn da ya miƙa wuya zuwa ga wato ainihin Ubangijinsa dangane da abin da ya shar'anta masa na addini, shine musulmi. To ku gane, ita musulunci ba za ta taɓa zamtowa kafirci ba, amma musulmi zai iya zamowa kafiri. Ina fata mun fahimta. Sa'annan aikin da musulmi ya yi ba za a wato ainihin Hukunta musulunci da shi ba. Yanzu misali, 'yan Boko Haramun ai suna kiran kansu musulmi. Yanzu aikin da suke yi da su da Lakurawa na ta'addanci da kashe-kashe da zu da jinin mutane, shin wannan aikin yana da alaƙa da musulunci? A'a. To ai suna kiran kansu musulmi, to ba za mu hukunta su da ba za mu hukunta ko kuma mu hukunta musulunci da aikin da waɗannan masu kiran kansu musulmin suke yi ba. Saboda haka kaga akwai bambanci tsakanin musulunci da musulmi. Aikin da musulmi ke yi baya wato ainihin ba a hukunta addinin da aikin da wani musulmi yake yi wanda ya saɓa wa addinin. Kuma musulmin yana iya zamtowa ma ba musulmi ba, ya yi ridda ya fice a cikin musuluncin, amma ayyuka da addinin musulunci ya shar'anta ba za su taɓa canzawa ba, ko da kuwa dukkanin waɗanda suke kiran kansu musulmi za su canza akan wannan tafarki ta addinin musulunci, shi musuluncin ba zai taɓa canzawa ba. Sa'annan wanda yake musulmi zai iya zamtowa ba musulmi ba, bi ma'ana ya yi ridda, ya kafirci, ya kafirce, ya fice daga cikin addinin musulunci. So tallata wani musulmi da sunan musulunci, cewa zaɓen wani a matsayin shi na musulmi da wane da wane a matsayinsu na musulmai, eh, zaɓensu zai iya zamtowa wato ainihin za a iya tallata su a ce wane in ka zaɓi wane saboda shi musulmi ne. Ina fata mun fahimta. Tabbas za a iya cewa ka zaɓi wane dalili shi musulmi ne, amma wani irin musulmi? Dole a duba wannan, dole a duba musuluncin wanda ake kiran shi musulmi, shin yaya musuluncinsa yake? Domin akwai waɗanda suke kiran kansu musulmai amma kafirai ne wallahi da rigan musulunci. Ina fata mun fahimta. Sa'annan kuma menene manufansu na haɗa wannan ticket na Muslim Muslim? Shin addinin ita ce manufansu? Ina fata muna fahimta. Wannan bayanin da ne na riga na ajiye shi a gefe. Waɗannan tambayoyi ne cewa tsakanin musulmi da musulunci da bambanci. Musulunci addini ne na Allah, musulmi kuma mai miƙa wuya zuwa ga addinin Allah. Wannan shine bambancin. Amma abin da na fahimta shine shi Sheikh Sani Yahaya Jingir musulunci yake massalawa, yake tallatawa, musulunci yake ƙoƙarin yaɗawa, amma kuma a ƙarƙashin waɗannan mutane musulmi da musulmi. Ko da bai yadda ba haka ne, ko da bai yadda ba, domin kamfen yake yi a zaɓi musulmi da musulmi, shi ya bayi waɗannan magana. Amma yanzu za mu tabbatar, za mu danna, zan danna sauti na Dr. Idris Abdulaziz mu ji tare da ku, sai mu auna da maganansa da ya a hira da aka yi da shi a BBC, yake cewa shi yake ayyana cewa shi fa ba wai Tinubu yake tallatawa ba, a'a, musulunci yake tallatawa. Sai mu ji a nan shin wa musulunci yake ba da kariya ko kuma wa Tinubu? Saboda haka jama'a, a yi haƙuri, zan danna sautin bidiyon, ba za mu saurare shi duka ba, amma za mu ji abin da ya sawwaƙa na wato ainihin abin da muke buƙata game da bayanan Dr. Idris.
Sai sa da wani shugaban Izala ta gargajiya na Jos ya fito ya yi wata katobara, don katobara ce. Lokacin da aka ƙara man fetur kwatsam, sai ce shugaban ƙasa bai sani ba. Shi yana can, yana Japan ne ko yana nan, bai san an yi ba, yana China, ya ce ba sani ba. Wannan magana ƙarya ce. Shugaban ƙasa ba China ya je ba, in saman bakwai ya tafi, matuƙan yana nan yana shugaban ƙasa, ba wanda zai ƙara kobo a ma'aikatar mai da albarkatun mai ba da saninsa ba.
To alhamdulillah, wannan shine muhalli shahid ɗin da nake so ‘'yan uwa su wato ainihin ji game da bayanai ko tsokaci ko raddi, duk wanda kuka ɗauka, wanda Dr. Idris Abdulaziz yake yi ga shi shehin malamin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato ‘yan uwa ku gane.
Wallahi a lokacin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yayi wannan magana, in ba ku manta ba, sai da yayi wata magana kan cewa maƙiya Muslim Muslim, ga shugaban ƙasa ya yi tafiya, ya je nemo ci gaba wa ƙasa a China, maƙiya Muslim Muslim sun ƙara kuɗin man fetur. Me kuka fahimta da wannan? Me kuka fahimta? Kuma a lokacin da shi shugaban ƙasan a China yake speech, yake bayani ga 'yan Najeriya mazauna China, yake ce musu za ku ji muna ta ƙara, yake cewa muna ƙara wato ainihin farashin man fetur, mun cire tallafi, muna ƙara kuɗin man fetur ko wani abin da ya kama da haka, saboda mu samu daman da za mu yi tituna, hanyoyi irin na ƙasan China. Yanzu don Allah, hanyoyi su ne abin da ɗan Najeriya yake buƙata? Yanzu fa abin da halin da ake ciki fa, a bar mu mu rayu shi muke buƙata. Tallafin fetur ɗin ma an haƙura, an bar magana. Abin da ake buƙata, ya za a yi mu rayu cikin aminci, a bar karkashe mu. To ni abin da nake fahimta shine shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir umumin addinin ya ɗauka, wato ainihin ya ɗaura akan waɗannan mutane. Shi yasa ma akwai wani malamin su da na ji yake cewa, ko ɗalibinsa ne, malami ne dai, yake cewa wanda bai yi Muslim Muslim ba, yayi wani magana mara daɗi. To akwai ire-iren su da yawa wanda wannan gwamnatin kafiran gwamnati ce fa, ba musulman gwamnati ba ne. Gwamnati ne da ta ma take wato ainihin against dimokuraɗiyya, tana against ɗin shari'ar musulunci. Bi ma'ana ina magana akan dimokuraɗiyya, kur a ce ina sukan gwamnatin kai tsaye. Saboda haka muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa malam ya fahimta cewa musulunci daban, musulmi daban. Musulmi na iya zamowa lalacacce, ruɓaɓɓe. Musulunci ba zai taɓa lalacewa ba, ba zai taɓa ruɓewa ba. Musulmi zai iya zamowa fasiki, munafiki. Musulunci ba zai taɓa zamtowa akwai ba zai taɓa yarda da fasikanci da munafunci ba. Musulmi zai iya zamtowa kafiri, mutakabbiri, zindiki. Musulunci ba zai taɓa zamtowa kafirci ba. ‘Yan uwa masu ƙima, dole sai an bambance wannan bayani da nake yi kafin a fiskanci ma su waɗannan mutanen, a ɗaura su a mizani, shin sun ma cancanci, bi ma'ana a ɗauke su musulman ƙwarai, musulman kirki da ya kamata su jagoranci musulunci ko musulmai ko su yi jagoranci a musulunci? Sun ma san musuluncin? Duk kafin a zo nan a fahimci wannan. Saboda haka za mu ci gaba da bayani, ‘yan uwa su fahimta cewa tabbas ci da addini ne wannan Muslim Muslim ɗin da ake ƙoƙarin a yi. An fake ne da addinin musulunci, ana so a cimma wata buri ko wata manufa ta siyasar duniya. Wannan shine kawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.